Kun ga kenan Kudus, in ma ka ɗauke shi wani abu ne kamar ware a ware, to ba haka ba ne, ɓangare ne na addini, ɓangare ne na addini. Kuma tabbas waɗanda aka kashe ainihin jinenansu ba za su tafi akarin kawai ba, watan wata rana buƙata za ta biya. Su mutanen sun sani sare, sun san cewa ranar da za a ce an shiga Kudus har an sallah a Masjid al-Aqsa ya zo koma hannun al'umma musulmi. Wannan yana nufin daidai wannan lokacin sai tsara a duniya na hannun su wane ne? Na tambayar, yana hannun musulmi. Ya sun sani sare. Wannan nufin domin su kafircin duniya ne ya je ya kafa Isra'ila, ya kuma tsaya tsayin daka akan cewa sai ya kare su duk da ta'asan da suke yanzu. Daidai wannan lokacin kuma suka tashi da ƙaimin ta'asa tun shigan wannan shekara na miladiya 2022, tun farkon shi kullum kisa suke. Yanzu labarun karaji kulli yaumin sai an ce an kashe wani yaro, kuma galiba 'yan yara suke kashewa, matasa 'yan shekara 10, 'yan shekara 20 da wani abu, su ne ake ta kashewa kulli yaumin. Kana buɗe talabishin kullum suka ce yau kuma an kashe wani matashi, an kashe matasa guda biyu, duk galiban su 'yan shekara 10 kullum. Har akwai da akan kashe 10, har da aka kashe 20, har da aka kashe haka na haka yi ta aikin kenan. Wanda soja sukan je su kashe, wannan yan kaka gida masu ma sukan je su kashe. Yanzu kuma sai kuma cin zarafin Masjid al-Aqsa din, sai ainihin wasu gungun Yahuda wanda suke kiran kansu Yahuda, don da yake su Yahudu na asali suna ce musu wani ba Yahudanci ba ne, sun ce ainihin addinin Yahudanci ya hana su yin wannan abin da suke suna yi da sunan addini ne, amma ba addinin ba ne.